Dala biliyan 1.5 gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke shirin ciyo bashi daga Bankin Duniya domin aiwatar da kasafin kuɗi da ma sayan motocin alfarma ga 'yan majalisun ƙasar 360. Lamarin da ya janyo cece-kuce a cikin ƙasar. A yayin da wasu ke ganin wannan ba shine abin da 'yan majalisun ya kamata a ce sun mayar da hankali a daidai wannan lokacin da al'ummar da suke wakilta ke cikin hali na matsin rayuwa. Wasunsu na ganin ai sun cancanci abin da ya fi haka ma. To domin tattauna wannan batu a shirinmu na yau na Gaskiyar Magana, mun gayyato ɗan majalisa wanda ya yi alkawarin ya kasance da mu, Abubakar Hassan Fulata daga jihar Jigawa, amma ba mu san dalilinsa na ƙin cika alkawarin da ya yi mana ba. Sai muka samo Murtala Garba, ɗan siyasa wanda ya yi takara a zaɓen da ya gabata. Kazalika akwai Mahadi Shehu da ke sharhi akan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Barka.
To Murtala Garba, idan na fara da kai, dala biliyan 1.5 za a ciyo bashi ma ƙasar da a yanzu haka basussuka suka yi mata katutu kuma al'ummarta ke cikin wani hali na ƙangin rayuwa. Amma kana goyon bayan a saya wa 'yan majalisu mota guda ɗaya a kan miliyan 160. Menene yasa kake goyon bayan wannan mataki?
Alhamdulillah, abin da ya sa muke goyon bayan shine 'yan majalisun Najeriya sun cancanta da wannan abun da ya kamata a musu da moton da za a ba su ko kuma irin riko da ya kamata a musu. Shine amma mu inda muke bisa ga bincike da muka yi a matsayinmu na shugabannin al'ummanmu shine inda ita gwamnati bata enlighten al'ummar Najeriya ba.
Bata wayar da kan al'umma ba.
Inda aka fito din rashin wayarwa shine matsala. Amma da an wayar ga al'ummar Najeriya, wannan kuɗi da aka fitar baya cikin, ba zai taɓa harkan ilimi ba, ba zai taɓa harkan tsaro ba, ba zai taka wani harkoki. Wannan dama can ita majalisa tana da nata kaso ɗin na musamman wanda bai shafi duk wani abun da dai a wata irin wata wani al'amura na ilimi kamar da na faɗa, ko na tsaro ko na al'umman makaranta ko wani abu. Shine rashin da fahimtar da al'umma ne.
Amma dai Kana goyon bayan saya musu motar miliyan 160 a daidai wannan lokaci da Najeriya ke cikin wannan halin?
sun dace. A matsayin suna representative namu, kamar amarya ne ta zo, duk rashin ango dole ne ya san amarya ta zo, duk halin da ake ciki dole ne a kula da su, domin su ne da wannan abun shine ne daɗa sa su tsaya mana, su daɗa tsayawa a yi mana su mana aikin da muka tura su wajen.
Haka. To zan sake dawowa gare ka. Mahadi Shehu, ka ji abin da Murtala Garba ya faɗa. Ya kake kallon wannan mataki na ciyo wannan bashi? Yanzu haka Najeriya ita ce ƙasa ta ɗaya a Afirka da basussuka suka yi mata katutu, kuma ta huɗu a faɗin duniya. Ya kake kallon wannan mataki na ciyo bashi wai a ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi?
To bari in ƙara tunatar da mutane cewa kafin a ciwo wannan bashin da ake so a ciwo, ana bin Najeriya triliyon 87. Yanzu zaman da ake triliyon 87 ake bin Najeriya. Sai kuma ga sabon bashin da za a ƙara ciwowa. Ni abin da ke bani mamaki ma, idan fa an ciwo wannan bashin, kishi 80% da dukkan kuɗaɗen da ake samu na Najeriya daga wajen sai da mai, daga kuɗin shiga, ana miƙa shi ne a wajen biyan bashi. Saboda kasafin kuɗi na Najeriya na wannan shekaran, kishi 20 ne kaɗai za a iya aiwatarwa da kuɗaɗen da za a samu, saboda kishi 80 za a biya basussuka ne. Na biyu, maimakon mu tambaya mai mafi sauƙi shine yanzu kishi 85% na 'yan majalisar da za a sayi motocin nan ba wanda ya taɓa mallakar irin wannan jib ɗin. Kuma ka ƙaddara yanzu inda ɗan majalisa ne wanda bai taɓa ganin mu kuɗi ba, aka ɗauko miliyan 163 aka ce mashi ɗan majalisa ga kuɗi ka sai mota. Wallahi kici 90% ba wanda zai sai jib a cikinsu. Za su sai ƙananan motoci ne, sauran kuɗaɗe su sai gidaje da sauran al'amura. Amma da yake ba kuɗinsu ba ne ba, suna ganin babu wani abin damuwa a ciki. Na biyu, ni na fi son a riƙa
Malam Mahdi, kafin ka ci gaba, fuskar ka ba ma ganin ta sosai, ka ɗan yawwa, ka ɗan shigo yawwa.
Ni na yasa a riƙa ɗora abubuwa akan faifai. Kuma ga faifan da za mu ɗora. Mun ɗora miliyan 163 akan faifai. Sai mu koma yanzu magan da ake a Najeriya. Akwai mutane masu fama da ciwo na malaria. Idan kana so ka ba mutum maganin malaria, mafi sauƙi shine ka kashe mashi naira 1,500. Shine kuɗin maganin malaria. Inda kowane ɗan majalisa zai ba da wannan kuɗi, kuma a mazaɓar shi akwai masu malaria, ya sadaukar da wannan kuɗin mota miliyan 163 ya sayi maganin malaria na 1,500, zai baiwa mutum 108,000 kuɗin maganin malaria. In ka haɗa kuɗin motocin gaba ɗaya za a saya, za su warkar da mutane miliyan 39 da dubu ɗari ashirin daga ciwon malaria, wanda kowa na fama da malaria a Najeriya. Idan wannan bai ɗauka maka hankali ba, to mu dawo, an ce ana so a fitar da mutane daga cikin talauci. Akwai mata fiye da miliyan 40 da ke cikin tsananin talauci a Najeriya. Inda za a raba miliyan 163 a baiwa kowace mace naira 100,000, wallahi akwai da in ka bata 100,000 ba ta ƙara talauci har abada. Kuɗin kowane ɗan majalisa da za a sai ma mota zai baiwa mace, zai baiwa mata gaba ɗayan ka haɗa su, za a baiwa mata 586,000, kowace a bata 100,000, a fitar da mutane fiye da rabin miliyan daga cikin talauci cikin minti 30 an gama wannan. In wannan bai maka ba, ka ɗauki 'yan makaranta suna cikin bala'in wahala na rayuwa, karatun a cikin kunci suke yi. Duk ɗan makarantar da ka ɗauki naira 200,000 ka ba ɗan makaranta, 200,000, za ka samu ka ba 'yan makaranta 293,400 naira 200,000 a taimaka masu wajen yin karatu. In ka ɗauki rashin ruwa da ke fama da shi a Najeriya, idan ka ɗauki rijiyar burtsatse wadda ke da tuƙa-tuƙa, wadda ke da tanki a sama, ka ɗauke ta akan miliyan 3. In ka ɗauki kuɗin kowace mota ta ɗan majalisa, zai baka zai iya yin bohol guda 54 a mazaɓarsa. In ka haɗa gaba ɗaya kuɗin motocin, za a yi rijiyar burtsatse 19,500. In aka yi rijiyar burtsatse 19,500, wallahi za a rage ciwon amai da zawo, da ciwo na yunwa, da ciwo na ciwoka daban-daban wanda ake samu daga ruwa. Saboda ina mamaki a farka a ƙasa inda ake cikin tsananin talauci da yunwa da fatara da ƙuncin rayuwa, wai a ce an ɗauki irin wa'annan kuɗin, kuma wai bashi ma za a ciwo, wai za a sayi motoci ga 'yan majalisa. 'Yan majalisar da in kuka ba ku manta ba, ina motocin da aka saya shekara 4 da suka wuce, ina motocin da aka saya shekara 8 da suka wuce, ina motocin da aka saya shekara 12 da suka wuce, shekara da 12 da suka wuce, da sunan an sai majalisa. Abin mamaki, bayan shekara 4 idan Allah ya kai mu, za ku ji wannan motocin da aka saya a miliyan 163 an sai da 'yan majalisa su akan miliyan 1 ɗaya. Na baku da 'yan yawo.
To Malam Mahdi, ya kamata ka gyara wannan ɗinka sosai don mu samu mu yawwa, sai ka ɗan ƙara matsawa baya.
Malam Mahdi, wasu na gani 'yan majalisun nan irin rawar da suke takawa a siyasance sun cancanci waɗannan motoci. Menene yasa kai kake da akasin haka?
Wace irin rawa ce? In dai rawa ce ake taka ta 'yan majalisa tun daga 1999, mun ga rawa ta kalangu, mun ga ta dunduwa, mun ga ta bandiri, ba irin rawar da mu gani ba. Rawar nan dai ba abin da ta ƙara mana sai kuncin talauci da yunwa da fatara. To shi ɗan majalisa ma menene aikinsa? Aikinsa ce aka ya zo ya yi doka, amma ya kauce ya zama ɗan kwangila. Duk ɗan majalisar tarayya ɗan kwangila ne. Ku je ku tambayi jami'an hukumar gwamnati wa'anda ke tsare cibiyoyin gwamnati, wa'anda ake naɗawa a majalisu. Idan sun kai kasafin kuɗinsu a majalisar nan, ku tambaya a bayan fage su wane ne 'yan kwangilarsu? 'Yan majalisa ne. A bayan fage suwa suke kai ma kuɗi kafin a ba su kasafin kuɗi? 'Yan majalisa ne. Wannan ba shi ba ne aiki 'yan majalisa. Aiki 'yan majalisa shine su koma mazaɓinsu, su duba matsalolin mutane, su dawo a yi doka ko a gyara doka ko a daidaita doka don a samu mutane sauƙin rayuwa. Amma abin da ke faruwa yanzu, ɗan majalisar da bai taɓa ganin mota ba ga mota. Ɗan ƙaramin lokaci za ka ga samu mahaukatan tashin hankalin maƙudan kuɗi, ka rasa ina ya samo su. Ko mun san dai Allah baya zuba kuɗi daga sama, neman su ake yi. Ko mun san ba albashinsa ba ne ba, mun san iya albashin 'yan majalisa. Mu abin da muke cewa, duk abin da 'yan majalisa suka ga dama su je su ci gaba da yi. In dai aka talauta ƙasar nan gaba ɗaya, ƙasar nan ta durƙushe, ina ce da mu da su gaba ɗaya mu za mu durƙushe gaba ɗaya. Kuma wannan motoci, ina tabbatar maka ga Allah, wallahi ba ɗan majalisa da zai iya hawa wannan motar sabuwa ya je mazaɓarsa ya fito lafiya. Babu shi wallahi. In kuma an isa, idan an ba da motocin, a ba 'yan majalisa sati ɗaya a ce kowa ya tafi mazaɓarsa, ya je da mota, ya je da motoci, ya je da 'yan sanda, ya je mazaɓa ya yi taro da masu jiwa masu ƙuri'a. Abin da zai biyo baya za ku gani a jaridu, za ku gani a gidajen rediyo, za ku gani a gidajen talabijin, za ku gani a social media.
Malam Mahdi, za a iya cewa waɗannan 'yan siyasar ba su damu da al'amuran da al'ummar ƙasar nan ke ciki ba, halin da al'umma ke ciki?
Ai wanda ya damu da kai, ai kamar mai gida ne. Menene alamun mai gida ya damu da gidansa? Shine ya kula da su, ya share masa hawayensu, ya kawo masu abinci, ya yi masu sutura, ya ba su dukkan abin da rayuwa ke buƙata ta inganta. Ba shi ba ne muradin 'yan majalisarmu. Ai bai yiwu a farka a ce ɗan majalisa, ɗan majalisar tarayya ko ɗan majalisa na jiha, musamman ɗan majalisar tarayya, a farka cikin shekara 4 da yake Abuja ya gina gidaje bila adadin, ya sai motoci bila adadin, ya kwashe 'ya'yan shi ya kai su ƙasashen wasu suna karatu, matan shi ba su zuwa asibiti na gwamnati, matar shi ko malaria take a ƙasar waje je kai ta neman magani. Amma a asibitin garinsu yanzu, wallahi billahi ba zan yi kafara ba, duk wani ƙaramin asibiti na shan magani da ke Najeriya, duk wani ƙaramin asibiti, babu wani asibiti mai maganin naira 500,000 a ji a cikin asibitin nan. Sannan duk wani babban asibitin jiha, duk jihohin Najeriya, babu wani babban asibitin jiha da za ka je ka samu maganin miliyan 10 a je ana jiran mara lafiya ya zo a rubuta mashi a bashi kyauta. Babu. Duk ɗan majalisa da bai damu da lafiyar mutanensa ba, abincin mutanensa ba, ilimin mutanensa ba, mutuncin mutanensa ba, darajar mutanensa ba, yana majalisa ne a madadinsa, a madadin matarsa, a madadin 'ya'yansa, a madadin mutane da ke kewaye da shi, amma baya wakiltar mutanensa. Mutanensa suna son wakilci su fita daga cikin kuncin talauci da yunwa da fatara, amma kullum gwamma jiya da yau. Talaucin jiya, talaucin yau ya fi na jiya. Talaucin jiya ya fi na shekaran jiya. Talaucin shekaran jiya ya fi na shekaran jiya waccan.
Ci gaba mai haƙar rijiya kenan.
Ci gaba mai haƙar rijiya. Kullum yana ƙara ƙasa.
Malam Hadi, wannan ne ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba. Ɗan majalisar da ya kamata ya kasance da mu bacin ya yi alkawari Daga baya kuma ya zamiye, ba mu san dalilin shi ba. A tattaunawarsa da DW a baya ya ce wai 'yan Najeriya sun raina su ne, shine yasa har suke maganar wannan motoci da za a siya musu. A cewar shi, wai mukamin shi ya fi na minista. Tambaya ta a nan, da 'yan majalisun nan da 'yan Najeriya, su wane ne suka raina wani?
Ai wannan an ma kowa na da ita. Idan ban da reni, kai ɗan majalisa da kai bugu, kai zagi, kai sharri, kai ƙazafi, kai yarfal, ka kawo takardun bogi.
Malam Madi, ɗan matsa baya da Allah dai kai sai ka ƙara maimaita wannan ɗinka, yawwa a haka, yawwa.
Ai renin ma ba sai an magana ba. Kai ɗan majalisar tarayya da kai ƙarya, kai ƙazafi, ka ba da cin hanci, ka kawo takardun bogi, kai ha'inci, kai alƙawurra daban-daban, ba wanda ka cika, kuma wa'anda ka ce za ka wakilta ka tafi Abuja ka daina ɗaukar wayoyinsu, ka canza lambar wayoyi, ka canza lambar gidaje, ka canza abokai, ka canza wajen hira, ka daina zuwa wajen mazaɓarka, wai haka kalli mutane ka ce wai an rena ka. Menene reni a ciki? Yau da za a buga takardun 'yan majalisu na Najeriya, a buga takardun makarantunsu, billahi lazi la ilaha illa sai an ƙara maimaita CSU wanda ake yi na Bola Tinubu, sai an maimaita kishi 70%. Na kalubalance su, kowa ya fito takardun makarantarsa. Akwai renin wayan da ya wuce ka ɓoye ma mutum wane ne kai, ka yaudare shi, ka zo ka ce ya baka amana bayan baka hau turba amana ba. Ina amana take a ciki? Menene renin wayo? Kai dai ga kaza ta ci ta share na bakinta. Shekara 4 kwana, shekara 8 kwana, insha Allah shekara 4 kamar gobe ne za a sake dawowa. Ai in sun lura mutum nawa ya dawo majalisa da aka sake zaɓe yanzu, talakawa sun farka, sun faɗaka, sun halkalta, sun kori da yawa daga cikin tsofaffin 'yan majalisa. Wannan ma masu ci yanzu, talakawa na nan na kallon ku. Kifi na ganin ki mai jakkoma, lokaci ake jira.
Malam Madi, jam'iyyun adawa, manyan jam'iyyun nan da PDP da Labour, sun ce jam'iyya mai mulki tun kafin a je ko ina ta gaza. Idan da suka yi wannan suka yi kwatance da ƙididdiga ta NBS da ta fitar kan hauhawar kayayyakin masarufi ya kai matuƙar ƙurewa a halin da ake ciki yanzu, ya kai sama da kaso 30%, wanda kuma ba a taɓa ganin irin shi ba. Idan ka kwatanta da wannan bayani, za a iya cewa jam'iyyun nan adawa suke yi ko gaskiya ce suka faɗa?
A'a, da dai suna son mu ɗauke su da gaskiya, da sai a samu 'yan majalisa tarayya na PDP da 'yan majalisar tarayya na Labour su ce wa'annan motocin ba sa so, abinda suke so a ba su kuɗin su je inda suke wakilta su rage mutane raɗaɗin talauci da yunwa, suna so su sayi magunguna, ba sai an ba su kuɗin ba, a sayi magunguna, a sayi takin zamani, a sayi abubuwa daban-daban na abinci, a ba su su kai ma mutanensu. Amma tunda aka barka 'yan majalisar Labour da 'yan majalisar PDP da sauran 'yan majalisu da 'yan majalisar APC, duk a nan sun yi ittifaki, sun amince cewa suna son motoci. A magana kuma adawa ma bata taso ba, ba adawa suke yi ba, suna zaɓe ne, shi ake ce ma cherry picking. Suna zaɓen yaushe za su yi adawa, yaushe za su ba da haɗin kai. A wajen motoci sun ba da haɗin kai, a wajen ƙaton albashi kansu haɗe yake, a wajen motoci kansu haɗe yake, a wajen ansa kuɗi na constituency kansu haɗe yake, a wajen tatsar mutane in sun zo kasafin kuɗi kansu haɗe yake. Inda kansu baya haɗe shine idan ba su samu abin da suke so ba. Ai ba aka ba da talauci a ƙasar nan ba. Inda gaske ne kuɗin motocin nan wallahi sun isa gaba ɗaya a Najeriya su fitar da mutane da yawa da cikin ƙangin talauci da yunwa. Amma ni ban gansu a matsayin adawa ba da APC ɗin Da PDP da Labour da sauran 'yan ƙananan ƙananan jam'iyyu sun koma ɗaya. Mun koma fati ɗaya irin na China, mun koma fati ɗaya irin na Korea, mun koma duk wata ƙasa da ake jam'iyya ɗaya. To yanzu ne kam ba bambanci tsakanin ƙasa mai jam'iyya ɗaya da ƙasa mai fati daban-daban da yawa irin Najeriya.
Madala. To Malam Hadi, ina ganin da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar. Mun gode ƙwarai da ka kasance da mu. To masu kallo da sauraron mu baki ɗaya, da haka za mu yi sallama da ku a madadin kowa da kowa nan sashen Hausa na DW. Binta Aliyu Zurmi ke cewa mu kasance lafiya. Bisalam.